Duk wani shugaban jam'iyya na Kano Central da aka bashi mota, in ji ni dan Maji Suya Sport Gora Madobi, chairman na Abba Dangayi Portfolio Local Government, kawai ne ya dawo da motai. Kuma muna so mai kira duk wani mutum da yake tunanin shi yana da mukamai, ko MD ko SA ko SR ko advisor ko ES, dole ku zo ku taimaki jama'a. Shugaban ƙungiyar Abba Dangayi Portfolio Local Government.
A Kwankwasiya ko a wannan
A tsarin Abba Gida Gida ba, kuma tsarin Hajiya Sa'ama ta Soja, algodin ciyamomi na jihar Kano.
Wai kenan da gaske kun riga kun barranta jarida, duk ƙungiyoyin kun barranta su da Kwankwaso.
Ai tsayan gaya ma ɗan Dan jarida, ai duk wasu magana ce wadda su suke wadda ba ita ta kawo ni ba. Ni dai duk wanda ke jihar Kano ya san algon ciyaman nake, kuma kafar ta kafata. Ka gane me nake nufi? Al'umma sun san wannan. Saboda haka ina tare da mai girma gwamna, ina tare da algon ciyaman Hajiya Sa'ama ta Soja, kuma ba ta hana wanda muka yi musu wahala a tsarin Kwankwasiya, musamman akwai wanda suka bi ai shi jagora Kwankwaso, to ba ta hana mun ga sun yi ba daidai ba mu gaya musu ba, domin akwai haƙƙin ma hannunsu sun tafi da shi, kuma dole sun ba mu haƙƙin mu.
Kamar ya haƙƙin ku a hannunsu, su gwamnati suka bi ko
Allah ka ɗan jarida ka tsaya mana, wahala bai musu aiki ba ne, aiki fa muka yi musu, haƙƙin mu ne a hannunsu.
Irin suwa?
A suna da yawa. Saboda haka duk wanda kaga ya ba tsarin na ya tafi can, wallahi akwai kayan a hannunsa, kuma wallahi sai ya bani kayana, ba zan haƙura ba. Ya kawo min kayana na karɓa, in ba haka ba zan fara rigima shi a siyasa. Wannan shine tsarin gaskiyar magana, ɗan jarida. Yau kuma in ka tsaya ka duba abubuwan da yake faruwa a siyasar jihar Kano, irin su hangan nan, me ya amfanin su wannan a siyasa? Mu zo mu gama wahala a tsarin nan, yau hanga wai ka zo kana cewa ka ba da gwangwanin mota wai ka ce a daure ta. Ba za mu yadda ba da wannan tsarin.
Jam'iyya ya bayar a yi wa aiki.
Ka tsaya ɗan jarida.
Koma jam'iyyar APC.
Ni za ka ga wa ɗan jarida, ni ga wa jam'iyya lokacin da muka wahala kai kana ina? Baka nan, baka sanya muka yi ba. Saboda ka bada mutum da ya isa yau ka zo ka bada kaya wai ka ce wai a dawo da su, ba harkar siyasa ake ba. Ba ka ce dan lido ko lido ko lido, ai ba haka. Kuma ina so in kira a siyasa Tudun Wada Doguwa, Alasan Ado mai batoyi, wannan sulhun ba mai da shi ba. Wallahi takara Tudun Wada Doguwa ba mu san ka ba. Magana ake yi kawai ta soja.
Kafa ku fara kunnawa Abba wuta tun yanzu.
Kamar ya za a yi ka zo?
To an ce an yi sulhu an haɗa kai, kai kuma ka zo ba ku yarda da
ɗan jarida shi. Ɗan jarida da Allah, ya za a yi ka je ka gama babbake babbake a Tudun Wada da Doguwa, zargi mai ƙarfi, baka zo ka kare kanka ba? Kuma shi sojan nan, mutanen nan shi suke buƙata. Duk inda ka shiga Tudun Wada Doguwa magana ke ta soja da algon ciyaman. To kuma kai yanzu ka zo kana lallabawa wai kana biyayya, kana so kuma ɗaukar takara a baka Tudun Wada Doguwa, bai mi da ba. Ina son gaya ma, ba wani mutum wannan isa a siyasar jihar Kano wai ce kakabin wana mai batoyi wai ce za kuma ba shi takara Tudun Wada Doguwa.
Ko Abba ne ya kawo shi?
Ka tsaya dan Allah. Yau ka je Tudun Wada Doguwa ka tambaya, ba a san daɗin mulki ba sai yanzu zuwan algon ciyaman Hajiya Sa'ama ta Soja, tana taimakon jama'a. Kai ɗayan gama ɗan jarida, algon ciyaman take aiki a Tudun Wada, take aiki a Doguwa, take aiki a Bakwai, take aiki a Shanono, take aiki a Bebeji, kai a local government 44. Tun da ake algon ciyaman a jihar Kano ba taɓa yin kamar algon ciyaman ba Hajiya Sa'ama ta Soja, ba taɓa ba. Hajiya Sa'an nan ta san mutuncin mutane, ta san darajar wanda ya taimake ta. Ka gane? Kuma algon ciyaman duk wani abu da ya cuci jihar Kano, algon ciyaman ko ka sani ko baka sani ba za ta yi ƙoƙari ta yi maganin
wannan. Amma duk da haka ana maganar ɗan Ado shine mai Yan dangwale a wannan hukumomin Tudun Wada da Doguwa.
Ana maganar Waye yake magana Alhassan Ado? Tsayan gama, tsayan gama, Tsayan gama ɗan jarida. A wannan abin da ya faru ba ga yafi kowa munna da wani muzurai ba. Me yasa ake wannan? Ina ganin wai mutanen Tudun Wada Doguwa wai za su yafe masa su zaɓe shi ko a su ce a bashi takara. Ba wannan magana ake ba. Ai abin da kai na alheri shi zaka zo ka faɗa. Yau algon ciyaman ka je ka tambaya a wannan ƙasa da shekara biyun abin da algon ciyaman ta yi a Tudun Wada, ina son tabbatar ma ta fi shekara 12 Alasan Ado mai ba toyi. Shi zo ga mana.
Waye ya fi shi ɗan dangwale a wannan hukumomin?
Waye gaya ma? Duk wani mutum da yake jin yaron Alasan Ado ne ya barsa, bai da kowa yanzu. Kawai magana ake ta algon ciyaman, domin algon ciyaman ita ce take taimakon mutane da abin da ya kamata. Algon in kai mata wahala a lokaci ɗaya ta iya ɗaukar miliyan 5 ta ɗauka ta baka, ta ce ka je ka kama sana'a. Ka fahimce ni? Algon ciyaman ita ce ta ɗauki kujerar Saudiya ta baka, ta ce ka je ga da ma'aiki. Algon ciyaman take bada kujerar umara. Algon ciyaman ita ce take bada gida. Algon ciyaman take bada motoci. Algon ciyaman take bada babura. Algon ciyaman take bada kekunan ɗinki da injinan markaɗe. Mai batoyi na kalubalance shi ya zo ya kama mutum ɗaya wanda ya bawa naira miliyan 2 ice je sana'a, wanne mai wahala?
Ita algon tana da kuɗi, shi kuma yana da
Dan Allah ka tsaya. Shi ita algon tana godiya Allah, kuma ta yadda ta zo ta taimaki mai girma gwamna, ta taimaki al'ummar jihar Kano. To saboda haka shi mai bato bai da wani quality ko capacity zai ce kuma ɗaukar takara ba shi, ba mu yadda ba. Kuma muna nan babu gudu ba da baya. A wannan gaba ma muke so mu kira da mai girma gwamna, wa'annan mukamai da ake sauka daga matsayi yau in ka zai amu dubin nan, akwai mai ba gwamna shawara akan harkar siyasa, Sunusi Siraju, tunda ya sauka ya rizanin political advisor. Akwai Mustapha Rabiu Kwankwaso, kuma shi na Young and Sport, dan Madobi ne, shi ma ya sauka. To mai girma gwamna, ka dubi girman Allah ka shigo Madobi local government.
Akwai mutanen mu 'yan gwagwarmaya wanda ya kamata a ɗauki wannan kujeran a basu, wanda yake da tasu Sirajo an ba musa ba kwana, kuma ba kwana dama mai gidana ne, domin tun da yake jihar Kano, tun da ya dawo Kwankwasiya, ni nake magana sa a rediyo, ni nake sai yara na su yi kuma da kuɗi na, domin duk abin da aka ba Mustapha Handa Buhari ba kwana ya cancanta, domin bai da tsoro, mutumin kirki ne.
Yanzu zaka samu kayan aiki ta Yana baka kayan.
Ai yana bani dama. Yana bani kaya. Ai babban matsala ta ni a ce ba za ka bani kaya ba, za ka ci kai kaɗai. To wannan shine matsala ta da kowa. Yau mai girma gwamna, in ka shigo Madobin nan, akwai irin su jagora Honorable Habibu Hassan El Yakub, shine jagora na Madobi. Duk wani abu da ake nema a tsarin nan Habibu Hassan yayi. Dama mukamin da aka bashi wallahi masa kaɗan. To mai girma gwamna, ya kamata ɗauke Habibu Hassan El Yakub, jagora na Madobi, a bashi kwamishina, domin ya cancanta. Domin ina son tabbatar ma, idan ka ɗauko Ibrahim Ma'azu, chairman party, duk abin da ake nema tsarin siyasar nan yayi. Kai, Ibrahim Ma'azu har gida gida ya bi ya ba mutane haƙuri a taimaka zaɓi mai girma gwamna. Ina son tabbatar ma, ka ɗauko Habibu Hassan ɗin nan, wallahi duk kujerar da aka bashi zai iya riƙewa.
Na saƙonka na ƙarshe.
To sako na ƙarshe anan shine muna kira ko ɗan majalisar jiha ko na tarayya ko sanata, duk da wancan ya ce ya bada ya kyauta, ya ce wai a dawo da su. Duk wani shugaban jam'iyya na Kano Central da aka bashi mota, in ji ni dan Maji Suya Sport Gora Madobi, chairman na Abba Dangayi Portfolio Local Government, kawai ne ya dawo da nan motai. Kuma muna so mai kira duk wani mutum da yake tunanin shi yana da mukamai, ko MD ko SA ko SR ko advisor ko ES, dole ku zo ku taimaki jama'a. Ku koyi da Algon chairman Hajiya Sa'ama ta soja, ku koyi da irin abin da Lawan Juma Kabo yake yi, ku koyi da mutanen mu yan gwagwarmaya. Yanzu ka ɗauko Habibu Hassan, advisor ne fa, amma duk inda ka ga ɗaurin aure, gidan suna, gidan biki, za ga Ibrahim Ma'azu da shi da jagora wani Habibu Hassan suna shiga. To duk mutumin da i ba daidai ba, ni dan Maji Suya zan ce wa mai girma gwamna, wani yayi ba daidai ba, a sutale shi. Yau in ka ɗauko MD MD da aka yi, an yi makaman da ba su da amfani, domin dama duk wanda ba sha wahala da shi ba, in an ɗauki makami an bashi gina kansa ne da shi da 'ya'yansa. Yau in ka ɗauko irin su Ibrahim Ma'azu, ka ɗauko Habibu Hassan, in ka ɗauki makami ka basu, ka ba al'umma. Kuma za mu ga mai girma gwamna, wannan ƙungiya tamu ta Abu Dangai ƙarƙashin jagorancin ni dan Maji Suya, za mu shiga kowace local government ta jihar Kano, za mu faɗa irin wa'anne ya kamata a ɗau takara a basu, domin akwai wanda suke tsima sun ci amanan mu, ba su taimake mu ba, yau sun zo suna tsima kuma ɗaukar takara a baku. Ba za mu yi da wannan tsarin ba.